An ce kaza, sai a ce to gashi cikin abin da ya shuɗe, ya kawo sayar baƙi, sai a buɗe sauran abin da ya rage malakan sake shi ba a lura shi duk abin da ya rage rage buɗe za a yi. Ina ga in kwa ya riga biya kuɗin shekarun da ya ce shi bai taɓa sufuri, to ana ta da mata ahdifin naƙali Awal adadin su ne cikin cewa ana buɗewa ko yanzu kan a bari a zartaswa tun da har an riga an shi kuɗi a bari a kare.
Alhamdulillah. Lokaci ya cika. Lokaci ya cika, ya cika.
Ƙofar gari na gama da ya kamata da yanzu ko zakaki an yi nisa ciki ne inda ta ya tafi.
Alhaji, kamar can inda an ga ce a ba su in sun rance shi mu kuma a warware ciniki in ba a zuba man ba ko ba a yi noman gonar ba. To rantsuwar su ina ta yi kenan?
Rantsuwar su, a rantsuwar su ko ai ta yi
Sai sun rance sannan a warware.
Ka sa abin da rantsuwar su.
Na'am.
Yanzu inda cikin su guda rance guda bai rance ba, to wanda ya rance shi ya tabbatar su.
Malam, ka ji wannan ba tambayar da nake da ka kawo game da haya. Yanzu misali wani na ban gidan mai haya shekara 2, da kuɗi ne miliyan 4 na bashi. Ina cikin hayan nan mun zo zai jaddada takardu duk ya bai suwa da sunana. Sai wani to ya ce sai ya samu wani ya ce a kai zan baka miliyan 3 wallahi. Sai ta amsu miliyan 3 uku ne. Sai to sai ce min Allah yanzu dama siyasa ya kai dan shi ba a yi kira ni haya gidan mai. Allah yana so in taimaka mishi. Kawai sai na ga sami na yi rabin kusan wata 6 ciki. Sai kawai shekara ɗaya da rabi ta rage. Sai kawai daga ya sami miliyan 3 cikin akawun ɗina. Sai ce da Allah ya so ya kai mai nasiha in bar mai gidan man ya ci gaba da sai da mai saboda wallahi siyasa gare ba ta yi. Sai ce mishi to babu ne. Muna ci haka sai Ahmad cewa magana can da yi ta cewa ya dawo ya ci ya take over gidan man. Abin ba haka yake ba. Wani ya samu high price, ya samu ƙarin kuɗi bisa garan. To har yanzu ina ci. Sai ni ce mishi to wala ban tashi. Kotu za mu da shi. Ni kiri wancan da ya ce ta da kuɗi, ce to wala na san bai da kuɗi na. Sai dai shi in bai san mai kuɗi. Shi yanzu ga wa haya take, garan ko ga wancan?
A haya gare ka take, don iƙala ta da da kuma sai ka yadda. Sannan iƙala ba wajibi ta ba, ille abin da da nuna lada gare ta in kawai mutum ciniki ba na sani. Sannan wanga ba da nasu na ba, ille wanga wani abu na an ka sa mara gaskiya ciki. Dama abin da ya sa na ya ce duk wanda ya gwada kurakurai ranar lahira, to abin da aka nihi saboda na sani. Wani bi kana sayan abu kila bayan ka sai shi da lura kuɗi ta kan ma wanda yake ko baka san da za ka samu su ba, ko wani abu dai daban, sai ka bi wannan wani nema ciniki, to shi addanna. Amma an ga babu inda an ce in
kawo mini sai zan an haga dussa ya wakili na, sai sun ka samu na kayan gada an haka.
Ba su cika ba.
Sai an ce Allah ya tsaya, direba ya tsaya a koma nisa, sai ce Allah ya sauri shi. Sai ta yi. To sai kayan ba su cika ba, sai zan ka ba buhu 30. Sai ni ce ma mutumin nan, to kayan gada an haka wani. Wallahi babu buhu 30. To Allah yana son ka biya ni kuɗi na, zan ɗebe cikin kuɗin jakarka. Sai ce a shi wallahi babu na, ai direba ya luro ma. Don haka da direba zai ka ɗauka kayana. Dan mi na bari direba ya wuce ya tai? Ni ce to direba ga yadda an kai da shi. Sai an ka ce direba shi to a bashi Qur'ani ya danna cewa lalle cikin ya ce wala shi ce ya kawo kaya. Sai kira wai su diki ne na bai dawo ya rantsuwa. To yanzu mallam Allah zai biya na dussa.
A shi wancan da an ka ba kaya, ya ba wanda ya amince ma shi zai biyan ka. Da dai kai kace ga direban ka a wa'annan sai da kuma tsakanin ka direba. Don haka yanzu shi ka amince mai shi ya ba wani, don haka shi zai biya.
To ga ƙa'ida wanda suka yi wa direba in ya ɗauko
A to ai abin da yasa kai yanzu ba direba ka amince wa, shi ya amince wa direba, tsakanin ka direba.
To yanzu in ya tabbata ya ba direba kaya
Shi ne za a ce awo, tun da ka aza.
In ya tabbata ya ba direba In ya tabbata ya ba direba cikakkun kaya, direba ka biya.
Direba ya fito kuma ya rantse.
To yanzu in ya biya sai ya dawo direba ya biya shi.
To wanda suka yi nan wa direba ɗaya aka riƙe ya biya. In an ka azo ma direba kaya lalle ya taho kaya ba su cika ba, direba ka biya ko?
Haka ne. Ya tuƙi direba ya tsaya ya ce sauri kuma an ce to a bashi Qur'ani ya rantse. Ya
Haka nan ma aka yi.
A to inda aka cewa sai aka ja, inda direba aka cewa shi biya, in ya zan sadda za a lodi, da an kai lodi, Kayan abin da ya sa da an bar shi biya shi ka samu na samun matsala. Sadda za a lodi, an yi lodi, an tabbata sun cika, direba gare an kai sun cika. An ka saka shaidun ga an ba shi kaya cikakki. To yanzu abin da har ga hanya an san ga direba ya faru. Amma ba haka an kai a ka shi direba amini ne a ɗaya na yau mai lodi.
An ce ya tsaya. Gaskiya babu direban da ka zuwa da kayan kamfani ba da wobin na kaya sun cika.
To shi kenan, wannan sai ya biya abin mutane inda ya basa.
Mallam, ko can wurin lodi ana haka na a ba da takarda.
To ya biya abin mutane inda ya bashe shi. Tunda an riga an yi haka, don da lisahin nan da an kai, an ka bashi takardar cewa sun cika, an nuna kenan babu wancan aminci tsakanin da wancan. Don wanda ka amince ma shi miƙa mai ɗaya za ka yi. A wurin direba zai biya, don kaga yanzu aminci ya jaye tsakanin da wancan.
Ba wanga abin da ya sa